Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Na ce mata sannu sai ta ɗaga kai amma
Wannan dan dankali ne samu.
To ga maganin nan ma da an jijjiƙa ga.
Ta ɗan sai ku?
Mun na ɗan bata ga wani ruwan nan ta shanye sai a ƙara a ciki.
To zai a samu labari ba?
To malam, ina zan samu wannan labari? Ina zan samu wannan labari?
Ki haƙuri Allah, ba kuka zaki ba.
Ai dole ne kai kuka, ɗaya kamar wannan ya bar gidansu ba a san daga inda take ba. Malam, wannan in ba wahala ba ba zai kawo wannan yarinya nan wajen.
Abu biyu ne zai faru zuwa uku.
To.
Kina ji ko?
To.
Ko dai ɗan fashi ne.
To.
Ko ɓarayin hanya.
To.
To ɗan ɓarin mutane ma ai ba za su same ta haka ba.
A'a, in barin motar nan Allah ya fitar da ita malam, sai jefa ta wani wuri ba tare da ta ji ciwo ba, abin da aka ce Allah shi
Shi dai da gani da gani ba daga gidan wahala take ba.
A'a, ba wahala a jikin wannan yarinya, ba wahala.
Ta faɗa miki sunanta?
Yau ina fa tai magana malam.
Sai dai muhimmi kun.
Malam.
Yanzu ne abin da zaki haƙuri za mu yi ɗan samu ta warware, za ta zama labarin kanta, sai mu sanya za mu da ita.
To.
Kuma abin da sa bana so kai gidan mai gari.
To.
So yake sai ta farfaɗo sosai mun samu dalilin da za mu je mu faɗa. Ko ba
Ba a kai ta gidan mai gari ba malam, ba a kai ta gidan mai gari ba.
Abin da zai kama shi za a yi.
Allah ya tashi ka faɗa wani yarinya, Allah ya baki lafiya, Allah ya warware kowane waɗuwa ma ya isa yarinyar nan jikinta inuna.
To alamun jiki ba jikin wahala ba da gani. Ai da gani abin ne take. Ko? Da gani abin ne take.
Zainab, kiwa Allah, kiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ki faɗa min inda Saratu ta shiga.
Ban san inda take ba Hashim.
Iya gaskiyar magana kenan na faɗa maka, ban san inda take ba.
Ok, da Allah yaushe ne haɗuwar ku ta ƙarshe da ke da ita?
Rabuwar mu ta ƙarshe da ita, tun lokacin da na je gidansu muka yi magana akan komawa makaranta. Tun lokacin ba mu ƙara haɗuwa ba.
Na je gidansu, yaya Farida kawai na gani a gidan, kamar yadda na yi tsammani.
Haka ne, ni ma da na je haka na tarar, kuma na tambaya ta Farida bata ban amsa ba.
Hakan na nufin ita kaɗai ce a gidan, kamar yadda na yi tsammani.
Haka ne, amma na sanar cewa duk inda Saratu take, tana garin nan. Sai dai amma ba na faɗa maka ga inda take ko kuma ga inda ta koma ba.
Aiko duk inda Saratu take, zan bi lungu kwararo kowane saƙo domin in ga na nemo a bata.
Umma, kinga yaya Badar baya cin abinci.
Tunanin mai kuwa yake yi in ba shashanci ba, tunanin wasu banzaye da can.
Fatima, ki ƙyale shi kawai. Kin san mutumin da aka mara ba iya buɗe baki ya ci abinci. Amma yanzu zan ƙara ma wani marin sai bakin ya buɗe sosai. Ya samu ya ci abinci.
Ai ku Hajiya, na ji daɗin zuwan ku. Dama Hausawa suna cewa komai da sanadi yana da. In ba don ku ɗin ba, da yaushe yaron nan zai fito, da har yanzu iya can a garkami.
Hajiya kenan. Ke in ba abinki ba ne? Ai ko a waya ki kira ni. Shikenan, yanzu ba dan mun zo gidanku ba, da yaron nan har yanzu a kulle yake. Ah, ya kuwa magana Fatima, zancen auren Fatiman nan? Saboda kwanakin nan kin gaya min cewa akwai wannan saurayinta ɗan Katsinan nan ya takura. Ya kuwa zancen auren?
Ai aure ya ba shi. Saboda yaron nan ɗan dangi ne. Sun hana shi auren kowa, wai sai matar wansa da ya rasu ya barta da 'ya'ya biyu, ta je haihuwa ta haifi 'ya'ya biyu. Su kuma suka ce ba zai aure ba sai dai ita. Nan ta zauna ta sha kanta ya ishe ta ta haƙura. Amma yanzu na ga ta samo wani, amma dai ba tsayayyen magana. Mu dai mun miƙa Allah lamarinsa. Muna nan muna ta'adda Allah ya zaɓan mata abin da ya fi alheri.
Amin Hajiya. Amin summa amin.
Sai a hankali.
Amin ya Allah.
Amin alaikum assalam. Amira. To. Kun ga manya 'yan makaranta. Ba sabon ba. Allah na gode maka ranar da nake ta jira gashi yau ka nuna min. Ga 'yar shalele ta 'yar kwalisa yau an tafi makaranta ko in ce za a fara. Duk ba wannan ba.
Dan Allah dan Annabi Amira, ki kare mana mutuncin mu.
Insha Allah.
Kin san kalan gwagwarmayar da muka yi da abbanki. Baya ƙaunan wannan karatun. Ki nuna mishi cewa karatun ƴa mace yana da matuƙar amfani.
To Umma.
Amira, ki haƙuri. Wata rana zai gane mahimmancin karatunki.
To Umma.
Kin ji?
Insha Allah.
Dan Allah ba saka ido akan abubuwan ƙawaye ko kuma wayansu su rinjaye ki. Abin da ya kai ki shi zaki. Dan Allah dan Annabi.
To Umma.
Bara na ɗan duba miki pocket money ɗinki. Ki je ki ci abinci a makaranta, ki yi transportation.
To Umma.
Ki je ki, Allah ya miki albarka.
Amin.
Ki dawo lafiya, kin ji ko? Yawwa, my baby. Su shalile na. Allah ya tsare min ke, kin ji?
Assalamu alaikum.
Umma. Alaikum salam. A'a, Amira 'yan makaranta. An dawo kenan.
Wallahi Umma.
Sannu da zuwa Amira.
Ai Umma.
Ya karatun yau?
Alhamdulillah. Ai Umma, wannan nasihar da kika min da zan tafi makaranta, yau ita malaman mu suka yi mana. Sun ce mu kula da karatu, in sun ba mu assignment mu iya, bar da ƙawayen banza. Sun mana faɗa sosai Umma wallahi.
Masha Allah, na ji daɗin wannan magana da kika zo min da shi. Kin ga shi yasa a kullum nake ta baki nasiha, nake miki gargaɗi Amira, akan biye-biyen ƙawaye, duk da na san ba halinki ba ne. Kin ga idan kuna gaban mu iyaye, haƙƙin tarbiyyar ku yana kanmu. Amma daga lokacin da kuka tafi makaranta kuma haƙƙin su ne su kula da tarbiyyar ku, su ilmantar da ku kuma su kula da tarbiyyar ku. To alhamdulillahi, ki tashi ki sauri ki cire uniform ɗinki. Tashi mana. Ki samu ki yi sallah, in ki zo ki kai markaɗen kunun ayan nan, kin san fa ta kusa ƙarewa.
Umma.
Kun ji su manya 'yan makaranta. Maza maza dan Allah ki yi sauri, kin ji ko? Bana son in an zo an dawo ana neman kunun ayan nan ta ƙare.
Alhamdulillah.
Allah mun gode maka.
Na gode Allah da irin ni'imar da ya mana a wannan akan yarinyar nan. Na farko sai ta zo ba a hayyacin ta zo ba.
Ba a hayyacin ta zo ba.
Ba san kuma irin ta zo ba. Amma ga shi alhamdulillah cikin Allah ta wayi gari ta faɗa hannun alheri. Yarinya, ya sunanki?
Ya sunanki?
Sunana Saratu.
Sunanta Saratu.
Saratu, da kai naki haka?
Daga birni nake, sunan babana Malam Hassan.
To me ya faru haka akan ki?
Na kasance 'yar gata a wurin mahaifina. Ya fifita ni da soyayya da kulawa. Kafin zuwan wani mara imani cikin rayuwarmu. Ya raba ni da kowa nawa, komai nawa ya lalace. Shi ya sa ni ma na ɗau alwashi, ni ma sai na rama abin da ya yi. Haka ne ya sa na yanke barin garinmu. Hanyar mu na tafiya 'yan fashi suka tare mu. A dalilin haka ne na tsinci kaina a nan.
Malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Wai me mutane suka ɗauki duniya ne? Ana manta bayan rayuwa fa akwai mutuwa fi sabilillahi. Yarinya, kina jina ko? Abin da ya samu musulmi mai daɗi kuma da daɗi a rayuwa, kaddara ko sharri, ki ɗauka daga Allah ne. Ki sani wannan da yake gani wata kaddara, wani manomi ne, wani ma'aikaci ne, wata ƙawarki ce, wani ɗan kasuwa ne, wani abokin aikin ki ne. Duk za a iya jarabta ki da wannan. Ki ɗauka wannan abin da ya same ki kaddara ce, ba sai kin ce kin ɗauki fansa akan abin da aka yi miki ba. Ki yi haƙuri, ki ɗauki wannan kaddara ce Allah ne ɗora miki, kuma ina fatan idan kin ƙara marmarewa da kaina zan ɗauke ki in mai da ke gida.
Ka za ki gane da hanyar.
A dai ce a dai binnin an dai binnin ai za ta gane. Ai ta da hankalinta sosai, ƙara murmurewa ke so ta yi ko kwana biyu ta ƙara sai in je in kai ta da kaina. Eh.
Daina kuka, daina kuka. Kuka sosai. Daina kuka.
Kuma yarinya ki sani, wallahi Allah ne ya ce da ya ce maki wala qad halaqal insani fi kabad, ya ce wallahi ya halicci ɗan adam a cikin wahala.
Wato wallahi ba za mu zauna lafiya ba. Haka Allah ya kaddara miki a rayuwa tun kina karamaki wannan karatun ya same ki, ki ɗauka karatu. To kar ki manta za ki wannan hukuncin makarantar Allah ya sa kina da yawan rai. Za ki tsaya ki riƙe, ki riƙe, ki riƙe Allah.
Yawwa malam, na ji daɗin wannan magana da ka gaya maka. Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Ki yi haƙuri. Wannan hanyar da kika ɗauko ba mai ɓullewa ba. In ma kike sa ni kuka. Ki yi haƙuri, babu komai. Allah shi zai saka miki. Da sanin Allah, ko me ya faru da ke da sanin Allah.
Kuma da za ki san lamarin Allah haka yake. Yaya yarinya mai wannan shekarun ki shiga wannan bala'i?
Shi na gani
ba. Kin san ai ba Allah ba, akwai lalle abin da Allah ke nufi da ita. Amma babu yanda za a yi wani yarinya mai wannan ƙananan shekarun wanda ko 20 ba ta shiga wannan bala'i.
Ina.
Ina ai bala'i ne in shekara 40. Amma bari ta cikin tsamo tsamo. Yanzu wannan ba sai ka sai ita ma.
Allah zai saka miki.
Assalamu alaikum, sunana Aslam Haruna Isa.
Assalamu alaikum, sunana Abasha Sike. Muna gabatar muku da application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng.
Abbadata.com.ng data ce mai sauƙin amfani ga kuma inganci.
Domin siyan data mai inganci da kuma sauƙi, MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo, za ku iya antayawa cikin wannan application ɗin namu a Play Store domin ku sauke shi. Application ne da kuma website.
Ga masu son su fara sana'ar siyar da data, kai tsaye za ku iya tuntuɓar mu a lambobinmu kamar haka, ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambobinmu. Za ku iya description ɗinku na GoTV da kuma duba exam ɗinku. Za ku iya converting airtime ɗinku da kuma biyan NEPA bill ɗinku duk akan application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng. Sannan muna da customer care masu kula da matsalolinku babu dare ba rana. Sannan akwai challenge ɗinmu da muka sa daga kan na ɗaya, na biyu, na uku, da na huɗu da kuma na biyar.
Za ku ci gwaggwaɓar kyauta ta naira 500,000 ga wanda ya sa mutum 1000 suka yi rijista a ƙarƙashinsa. Bayan ka yi rijista da mu, ka sa mutum 1000 su yi rijista a ƙarƙashin ka, shine za ka cinye wannan kyauta ta challenge. Ku an taya Play Store, ku sauke application.
Mutumin ai haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu.
Haba Prince, haba Prince, ya za ka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan ba wai baka da shi gudu, amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga dan Allah dakata.
Haba dan Allah.
Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan, ba kalma ba ne. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash
Textile and Bespoke.
Mutum na wannan Najashin a ina yake ko?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najash ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ba in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
Shikenan an gama. Mu je kuwa.
Haka ne.
Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najash albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni ne angon a canza a bani amarya kuma a miki
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa, kaga minti 20 yanzu gari mu da Allah mu yi mu karasa.
Saratu, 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 Saratu.
Ina ta yi ne? Kamar na jin motsin ta can, yi ta can, yi ta can. Ku zo mu can. Je mu je.
Je mu je na.
Wayo! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saratu, lafiya? Yaya me ya faru?
Na yi mummunan mafarki.
To Allah ya sauke, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Da kika yi mummunan mafarki sai ki dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salati zaki dinga yi. Salati zaki dinga yi. Ba tashi zaki ki haka ba. Ki salati sai ki kori duk wani shedanu da suka zo kanki. Salati zaki yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ki tayi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In zaki kwanta ma bacci ki dinga alwala. Ki dinga alwala. Kin ji ko? Ki karanta falaki da nasu in zaki kwanta da ayatul kursiyu da kula uzu da kulwallahu duka. Ki tofa a fuskarki, a hannunki ki tofa sai ki kwanta. Ba za ki ƙara irin wannan mafarkin ba. Kin ji Saratu? Tashi ki je ki alwala. Ta duk inda zaki shiga hasbunallahu wa ni'mal wakil, duk inda zaki shiga je ki yi wa alwala ki zo ina nan. Ki alwala ki sallah.
Saratu ikon Allah, Saratu baiwar Allah. Saratu yar gatan babanta, Saratu ta zama wuta. Saratu shalelan babanta, gare ta san baya yin wauta. Saratu, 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 Saratu. Saratu. Abban Saratu bai kyautawa, rayuwar barki yake nunawa. Ya zaɓi yayi ta yin caca shi ne tsarin sai furtawa. Koda ya sami yan canji, sama gidansa bai badawa. Saratu ce ɗaya tilo ga rayuwar sai furtawa. Bai kula da iyali a gidansa kowa ya ganewa. Abban Saratu, Abban Saratu, Abban Saratu bai kyautawa. Saratu. Da akwai wani bawan Allah, wai shi babansa kwai shi da hali. San bai ƙaunar talaka, bai san talaka, kun ji wani hali.
Malam barka dai. Al'amura. Da Allah tambaya nake yi ko kaga wannan baiwar Allah?
Kai gaskiya wannan ban taɓa ganin ta nan area ba kwata.
Baka taɓa ganin ta ba?
Ban taɓa ganin ta.
To shikenan malam, nagode. Nagode sosai.
Eh, ina jin ka.
Ai nake gaya ma Alhaji.
Na'am.
Ai mun taɓa zuwa da Alhaji wannan mai gidana kenan.
Na'am.
Muka je har Kaduna.
Eh.
Wallahi abinci na rantse da Allah kaga aljihun nan na alala da yake ka san daga ƙauye nake. Wallahi ba na iya cin abincin da yawa, amma da na samu wallahi kaga nan alala sai da na cika nan. Nan kwa tuwo wallahi tallahi tuwo yana na cika nan.
Aljihun naka?
Wallahi ban saba ba. Wallahi ban saba ba. Haka nan ma mun taɓa zuwa gidan wani fati. Eh, akwai wani aboki na unguwar nan ya dani. Na tafi gidan fatin nan aka zuba mun abinci na wawaye na zuba a leda.
Koma wajen aikin ka.
Na kwana.
Koma wajen aiki. Shirme kawai zai yi ta maka.
Kai.
Ba wani abu ba.
Wai ina ka samu wannan akun?
Ba mu gaisa ba.
Na gajiya.
Alhamdulillah. Ya wannan hutu haka da ake mai tsayi?
Mun gode Allah.
Alhamdulillah. Ah, kaga wato hutu nake so in fita in je in huta. Sai nake ganin wani hotel a ƙasar waje kuma ya burge ni matuƙa, ga ɓangaren swimming pool, ga ɗakunan su, kuma ka san inda na fi girmama ɓangaren cin abinci, kuma na ga restaurant ɗinsu mai kyau.
Gaskiya ne. Ai shi hutu in ka ji mutum yana kushe shi, bai san me hutu ba.
Gaskiya ne.
Amma in ka san me hutu, to dole ka ajiye lokacin da zaka je ka huta.
Na'am.
Kaga kana magana hutun nan, da zaka samu ka je Kurako Island da yake yankin Europe ɗin, ko kuma Honolulu ta America ɗin nan.
Na'am.
Abba, ai in ka je ka sa ɗan trikwatanka sai ka manta da furfura ta fara fitowa.
To ni ina ganin na zaɓi Honolulu, ina ganin daga nan za a huta. To an biya ka ne, me zai hana in jira ka sai mu tafi tare?
Eh to, magana ta gaskiya akwai abin da nake sai na gama.
Sai in jira, saboda jiki sai da hutu. Yawwa, an ni ƙasashen Laraba nake zuwa, amma wannan karan yadda ka faɗa haka za a yi.
Rayuwar duniya kana ciki za ka yi kallo. Rayuwar duniya wasu na buga ta tamkar ƙwallo. Wasu ko rayuwar duniya ta buga su
Da Allah tambaya nake yi, ko ka san wannan baiwar Allah?
Gaskiya ban santa ba.
Ok, baka santa ba?
Eh, ban santa ba gaskiya.
Nagode.
A jimana. Wannan baiwar Allah mai tace ita gare ka ne? Wace ce ita?
Wannan baiwar Allah zuciyata kenan.
Zuciyarka.
Zuciyata.
Zuciyarka.
Kwarai kuwa.
Gaskiya ne. To Allah ya saka ganta.
Amin, nagode.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Mutumin ai haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu.
Haba Prince, haba Prince, ya zaka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan, ba wai baka da shi amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga, dan Allah dakata. Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan. Ba kalima bane. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu, akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash
Textile and Bespoke.
Mutum na wannan Najashin a ina yake ku?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najashi ɗin nan. To ai in samu kayan nan ni ba in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
An gama. Mu je kuwa. Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najashi albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsab da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai karfa je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni ne angon, a canza a bani amarya kuma a miki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa. Kaga minti 20 yanzu gari mu da Allah mu yi mu karasa.
Haba baby, da ke fa nake ina ta magana kina ji.
Ji ne kana baby, ni kuma na san ni ba baby bace ba.
Ya kake mun haka ne?
Haba Khalil. Khalil, me ne maka? Khalil, me yasa ka ɗauki sana ka ɗaura min?
Kan faɗin garin nan babu gaye irina. Wayewa ko iya wanka ba za a nuna min ba.
Kai, sarki,
Ya haka ne?
Kutuma durowa. Waccan yarinyar ba Khadija ba ce.
Gaskiya ba kyauta ba. Kamar ya bai kyauta ba, ka san me ta masa ne?
Ka ci sa wani sarki.
An sa mana.
Ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba.
Khalil, dan Allah kar kai min haka Khalil, ina son ka.
Iya wankanka ko kuma kuɗinka ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Ki Allah yi mutane shiru. Na ce ina son ta, ta ce ba ta so.
To, sai ka rabu da ita.
Ka rabu da ita?
Eh mana, ana so dole.
Ni da ita so dole.
Haka ne abokina,
so dole.
Ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ka ci gaba da biyo ni. Wallahi, wallahi sai na yi ma rashin mutunci.
Ni fa gani nake ma kamar yanda nake son ki ba kya so na.
A'a wallahi, ayin gaya maka ni a yanzu ma ban ga kamar ka ba.
Wai wace Khadija kake nufi? Kadibi wai?
Ka basar sarki kan mata da ankara ta gane cewa. Saboda ka gane yau za a yi ta
lallai ka. In dai har ba za ki so ni ba, to ba za ki taɓa son wani. Dan duk wanda na ganki da shi, zan yi ba da shi. Ki sani, ni da ke so dole.